بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu sauraronmu da bibiyarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina maraba da ku a wannan karatu namu na fiqhu aljawarih. Yau za mu tashi kan inda game da dabbobin ruwa. Bayani ya gabata cewa asali game da su du ana cin su, kifaye da sauransu. Sai dai akwai bayani na maluma cewa akwai wasu dabbobin a ruwa amma suna kamanni da dabbobi na tudu waɗanda yake halal ne cin su. To sai suka ce to tunda kamanninsu na tudu ana ci, to na ruwan ma za a iya ci. Hakan nan akwai dabbobi na ruwa waɗanda suke da kamanninsu masu kama da su a tudu, amma an hana cin na tudun, kamar a ce aladar ruwa. Shin za a ci koko ba za a ci ba? Wasu maluman suna cewa ba za a ci wannan ba. Daga cikin dabbobi har ila yau na ruwa akwai addifda, akwai abin da ake ce masa kwaɗo. Maluma suka ce bar ma'iyyun ne shi, ma'ana yakan rayu a tudu yakan kuma rayu a ruwa hakan nan. Suka ce wala ya juzu akluhu, ba a cinsa. Ya ce faqad nahan nabi sallallahu alaihi wasallam an qatlihi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana cin, ya hana kashe kwaɗo, ya hana a kashe. Daman ka'ida ta gabata, in ya ce kada a kashe dabba, to suka ce mun gane ba za a ci wannan dabbar ba hakan nan ba. Ya zo shi cikin hadisi na Abdurrahman dan Uthman anna tabiban, cewa wani likita sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam an difda'in yaj'aluha fi dawa, game da wani kwaɗo da zai ma'ana kashe sanya a cikin magani. Fanahahu nabi sallallahu alaihi wasallam an qatlihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam nahahu nabi an qatliha, ya hana shi kashe wannan kwaɗan. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, Imam Al-Arnaut ya inganta wannan hadisin. Wannan ma da wannan muka kawo bayani game da abin da ya halatta a ci na ruwa da abin da bai halatta a ci ba, saboda mutum kada ya ci abin da zai zame masa bala'i, ya ci abin da zai janyo masa fushi na Allah madaukakin sarki hakan. Sannan abu na gaba, abin da ya shafi dabbobi na sama. Daman bayani ya gabata cewa dabbobin nan sun kasu gida uku: akwai na tudu, akwai na ruwa, akwai kuma waɗanda suke na sama hakan nan. Qala wa amma alhayawanat at-ta'ira, dabbobi masu tashi ma'ana na sama, fal aslu fiha al-hillu, su ma asali shine dukkaninsu za a ci, sai dai idan akwai dalili da ya ware ya togace wasu daga ciki, to ba za a ci su hakan nan ba. Ya ce illa zawatul mikhlab, waɗanda suke da wato ainihin kamar a ce faratu zaƙo-zaƙo hakan nan masu ƙarfi, waɗannan to ba a wato ainihin cin su hakan nan. Masu farwa su ma kasaƙar, kamar dabbo mikiya da dangogi nata hakan nan, da irin su mujiya, mikiya da mujiya da dangoginsu hakan nan, duba a wato ainihin cin su hakan nan. Hakan nan da dangogi na angulu, saboda ma suna daga cikin masu cin a mushe hakan nan, suna rayuwa akan wato ainihin mushe. Hakan nan da kamar hankaka, duk waɗannan ba a cin su. Duk wani tsuntsu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe shi, to ba a wato ainihin cin wannan tsuntsun. Da tsuntsun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa a kashe, ba a wato ainihin cinsa shi ma hakan nan, ba a wato ainihin cinsa shi ma. Ya zo cikin hadisi na Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce khamsun fawasiqun, khamsun fawasiq yuqtalna fil hilli wal harami, Biyar suna daga cikin maɓarnata, ana kashe su a hilli, ana kashe su a haram. Haram ma'ana garin Makka, garin Madina. Hil kuma duk inda ba Makka ba, ba kuma Madina ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhayyatu, ba a ya ce ma'ana a kashe maciji. Hakan nan wal ghurabul abqaw, hakan nan kuma a kashe al ghurab al abqa, hankaka wadda yake mai fari da baki hakan. Wal fa'ratu da bera, wal kalbul aqur da kare ma'ana kamar mai farwa mutane. Wasu maluma suka ce ya shafi zaki da damisa da danginsu hakan nan. Wal hudayya da wato ainihin alhudayya mikiya hakan. Imam Muslim ya rawaito wannan ma'ana a hadisin hakan nan. Qala, saboda hakan a cikin nan har ila yau ya ce wa ma naha an qatlihi kan nahlati wal hudhud was surat. Hakan nan ma ba a cin wato dabbobi tsuntsayen da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce ya hana kashe su, ya hana ya kashe su, ya ce kada a kashe su, to waɗannan su ma ba a cin su. Kamar annahla, ƙudan zuma, ainihin ƙudan manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana kashewa, to kenan ba a ci. Wal hudhud, ya hana ma'ana a kashe tsuntsun nan da ake ce masa al hudhud. Saboda hakan nan suke cewa duba a cin waɗannan hakan nan. Qala wa yajuzu wa yahillu aklu aljarat, amma fari halal ne cin su ko da ko matattu suke hakan. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhillat lana maitatani wa daman, an halalta mana a mushe guda biyu da kuma jinainai guda biyu. Falhut amma almaitatani fa amma almaitatan falhut wal jarat. Mushe guda biyu da aka halalta wa mutane ci shine kifi da ya mutu da kansa da kuma ma aljarad da fari hakan. Wa amma daman fil kabid wa tihal, da hanta da kuma saifa, waɗannan an halalta cin su hakan nan. Wannan abin da ya shafi dabbobi waɗanda suke tashi, shi yasa muka kawo wannan batun fara, batun fari ma'ana cin su halal ne hakan nan, ana iya cin su hakan. Qala wa yajuzu aklu tuyuril ma'i kal batti, ana kuma iya cin tsuntsaye na ruwa wanda suke rayuwa a ruwa hakan nan su ma, kamar agwagi na ruwa ana cin su hakan nan. Wala yahillu aklu maitatu, amma banda mushinsa, banda mushinsa. Wa yustathna min tuyuril ma'i al-laqlaq, ya ce akwai wani tsuntsu da ake ce masa na ruwa da ake ce masa al-laqlaq, to ba a cin sa shi. Fa innahu ya'kulu tha'abin wal khaba'ith, yana cin wato macizai da kuma wato ainihin khaba'ith hakan nan yakan ci waɗannan. Sa'annan daga cikin har ila yau tsuntsaye abubuwa masu tashi, kullul hasharat, akwai ƙwari hakan nan kamar ƙuda da sauro da irin kyankyasu da tsutsa da sauransu hakan nan, waɗannan duk cikinsu ba a wato ainihin cin su hakan. Imam Ash-Shanqiti cikin wato ainihin a littafinsa Al-Adwa'ul Bayan yana cewa la yakadu salimu tab'i yastasighuha fadlan an yastatibaha. Yace duk mutum wanda yake lafiyayye mai hankali mai lafiya cikin hankalinsa ba zai ma taɓa yin sha'awar cin ƙuda da kyankyaso da sauransu hakan nan ba. To wannan duk kenan ba a wato ainihin cin su. Ƙa'ida ta ƙarshe a nan, qala wa man yutturra ila muharramin akala ma yasuddu ramaqahu. Duk mutumin da ya samu kansa cikin hali na darura, ma'anar hali na darura shine in mutum zai mutu yana dab da mutuwa, shine hali na darura. Mutum ya shiga halin cewa in bai ci wani abu ba zai mutu, sai ya zama kuma babu abin da zai cin sai abin da aka haramta, to wannan ad-darura tuqaddaru bi qadariha, zai ci gwargwadon wannan daruran nan. Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani mai girma yana cewa innama harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi Inna Allaha ghafurur rahim. Allah yana cewa kaɗai ya haramta muku mushe, ya haramta muku jini, ya haramta muku nama na alkhinziri, sai Allah da kuma abin da aka yanka aka kira sunan wani Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce amma duk mutumin da ya fada cikin hali na kaka na yaya zan yi, hali na darura, to yana iya ci daidai gwargwadon wannan hakan nan. To da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatu namu da ya ƙarshen bayanai kenan game da dabbobi waɗanda ake cin su hakan nan, tare da fatan za a biyo mu domin sauraron ci gaba da karatu cikin wannan littafin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.